Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda tun da aka halicci duniya zuwa yanzu al'umma ba ta taɓa yaban rashin zaman lafiya ba, haka zalika al'umma ba ta taɓa yaban wanda yake warware alkawari bayan ƙulla shi ba. A halin da ake ciki a yanzu haka, ana jiyo harbe-harbe a daidai lokacin da nake wannan magana ɗin a wasu sassa na birnin Gaza. Wurin da ake ji wannan harbe-harbe shine yankin wato sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke zirin Gaza. Sojojin Isra'ila ne suka so su kutsa cikin wannan yanki na sansanin 'yan gudun hijira ɗauke da tankokin yaƙi, inda dakarun Falasɗinawa suka ce ba ku isa ba, suka tsaya suka toge. Hakan ce ta sa aka fara musayar wuta. An ji faɗawar rokoki har guda 10 akan tankokin yaƙin Isra'ila waɗanda suka kutsa yankin sansanin 'yan gudun hijira na Jenin a daidai lokacin da ake cikin wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. Abin da zai zo muku a cikin wannan shirin magana ce ta wasu sharuɗa wanda Hamas suka ce Isra'ila ta taka. Haka zalika shugaban kwamitin sallama fursunonin yaƙi ya tuhumi Isra'ila da watsi da wasu daga cikin sharuɗa wanda aka gindaya a cikin wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta domin miƙa fursunoni zuwa ga ɓangarorin guda biyu, ɓangaren Isra'ila da
Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 50. A wannan karon za mu tattauna game da abin da ya ɗauki hankali 'yan awanni da suka gabata a yau ɗin nan. Shine sanarwar da Hamas suka yi na cewa sun jinkirtar, sun dakatar da sakin tawaga ta biyu ta fursunonin Isra'ila sakamakon rashin cika sharuɗa da su Isra'ilawa ba su yi ba game da yarjejeniyar da aka cimma na musayar waɗannan fursunoni. Hakan ce ta sa Hamas ba za su saki tawaga ta biyu ba. Kamar yadda daga ɓangaren shugaban kwamitin wato sallama waɗannan fursunoni, shi da kansa ya fito ya ƙorafi da cewa 'yan mamaya kwata-kwata ba su kiyaye haƙiƙanin sharuɗan da aka saka ba, sun warware wasu daga cikin alƙawuran da aka gindaya. Daga cikin waɗannan alƙawura, tun daga farkon lokacin da aka yi wannan yarjejeniya, an yi yarjejeniya akan cewa za su bar wato ko a shigar da kayayyakin agaji cikin arewacin Gaza. Haka zalika an yarjejeniya da su akan cewa fursunonin da za a saka su kasance waɗanda suka fi daɗewa, su ne za su zo a farko, su ne waɗanda suka fi cancantar a saka. Daga cikin waɗannan sharuɗa shine kowa zai saki fursunonin da ke hannunsa cikin aminci da mutunta wato ‘'yan uwan waɗanda suka zo taryar waɗannan fursunoni nasu da za a saka. Su Hamas daga ɓangaren su sun kiyaye waɗancan sharuɗa, kowa ga irin mutuntawar da suka yi wa fursunoninsu, suka fito da su daga motoci, inda mun saka muku wani ɓangare na wancan bidiyo. Sun mutunta su, kuma wasu daga cikin fursunonin da aka sake ba sun shaida ‘'yan uwansu, ‘yan uwansu sun fito sun yi bayanai akan kyautayin da suka gani da mutunta da suka gani a wajen Hamas, ba ma wajen miƙa su ba, tun a wajen a lokacin da suke tsare a hannunsu. Sai dai kuma daga ɓangaren Isra'ila, Falasɗinawa a jiya ɗin sun fuskanci tsangwama da munantawa da wulaƙanci daga ɓangaren sojojin Isra'ila, inda aka kawo tankokin yaƙi aka sha makance tsakaninsu da wancan prison na Ofer, aka kuma wato riƙa yi musu barazana da maganganu waɗanda za su sa su cikin damuwa. To rashin cika waɗannan sharuɗan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen su ma ɓangaren Hamas su harzuƙa su yi watsi da wannan yarjejeniya. Saboda haka suka ce sun dakatar da miƙa waɗannan fursunoni har sai Isra'ila ta dawo ta cika waɗancan sharuɗa. Duk da yake daga ɓangaren Hamas sharaɗinta shine abin da ta ambata shine ba da damar wato ko shigo da motocin agaji zuwa ga arewacin Gaza. In banda wannan, sai kuma sauran waɗancan sharuɗa waɗanda Isra'ila ta yi watsi da su, wanda jagoran Sarayar Qudus, bataliyar Sarayar Qudus, Abu Hamza ya fito ya magana kai tare da nuna irin yaudarar da take cikin wannan al'amari. Wannan shine takaitaccen halin da ake ciki akan wannan batu, wanda zuwa yanzu duniya gaba ɗaya ta karkata akan me Isra'ila za ta yi, shin za ta dawo ta cika waɗancan sharuɗa ko Ko za a bar abin ya tafi haka har abin ya sake zama sabuwar fitina? To 'yan uwa masu kallo, wannan dama ba baƙon abu ba ne, domin tarihi shi ke maimaita kansa. Idan muka duba tsarin addinin Musulunci da karantarwarsa, shine mutunta alkawari da kiyaye amana da kowace irin yarjejeniya. Haka musulmai suke, ba sa saɓawa, yayin da su kuma ɗaya hannun hagun suke saɓawa, hakan suke cin amana galibi bayan an yi yarjejeniya da su akan wannan amana. Misali, idan muka duba abin da ya faru a sulhun Hudaybiya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa, an yi sulhu na wato da wasu sharuɗa guda 10, wanda waɗannan sharuɗa da aka cimma daga ciki akwai sulhun tsagaita wuta tsakanin annabi, al'ummar musulmai da su mushrikan Makka tsawon shekaru 10. Wannan yarjejeniya daga a ƙarƙashinta akwai sharaɗin duk wanda yake so ya ƙawance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, duk wanda yake so ya ƙawance da Qurayshawa yayi. Wanda a ƙa'ida duk wanda ya ƙawance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa in ka taɓa wannan ƙabila da ta ƙawance da shi, shi ka taɓa. Duk wanda ya ƙawance da Qurayshawa daga cikin ƙabilu, in ka taɓa ƙabilar da take ƙawance ne da Qurayshawa, kamar ka taɓa Qurayshawa ne. Saboda wannan alliance da suka yi, akwai wato yarjejeniya na cewa in yaƙi ya zo za su haɗu su taimaka wa juna. To kaga kenan kamar yadda aka tsagaita wuta har tsawon shekaru 10 tsakanin musulmai da Qurayshawan Makka, to fa haka ƙawayensu su ma ko da yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu, babu wani wanda zai ce bari ya shiga wa ƙawayensa. Domin idan ka shiga wa ƙawayenka, to fa ka yaƙi ƙawayen wanda kuka yi yarjejeniya da shi ne, kamar shi ka yaƙa. Saboda haka aka yi wannan sharaɗi. To amma daga baya sai ga shi Qurayshawa a shekara ta 8 suka saɓa wani alƙawari, inda faɗa ya ɓarke tsakanin abokan ƙawancen manzon Allah, wanda su ne ƙabilar Banu Khuza'a, da abokan ƙawancen Qurayshawa, wanda su ne Banu Dil a Ibnu ainihin Bakar, wanda faɗa ya ɓarke tsakaninsu. Sai cikin dare Qurayshawa suka zaɓo wasu zaɓaɓɓun sojojinsu, suka saɗaɗa suka shiga wa ƙawayensu, wato Banu Addil, ina faɗi sunan daidai, bin Bakar, suka fafata da ainihin suka haɗu suka yaƙi abokan ƙawancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Banu Khuza'a. Yayin da suka fahimci cewa a cikin rundunar da ta kawo musu farmaki a cikin duhun dare, duk da sun rufe fuskoki sun fahimci Qurayshawa ne, suka kuma kakkama wasu da hannunsu, sai suka gaggauta sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa ga shi Qurayshawa sun zo sun taimaka wa ƙawayensu akan mu. To fa daga nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma shelanta yaƙi, ya ɗaura tuta cewa sun karya alƙawari. Shine dalilin da yasa annabi ya je yaƙe su, aka kuma yi fathu Makka. Saboda haka yanzu ma irin wancan tarihi shi ke maimaita kansa, domin bayan da za a yi wacce yarjejeniya, ƙasashen duniya suna sa ido suna kallon abin da ke faruwa, kuma Isra'ila ta yi watsi da waɗancan sharuɗa kuma a sa mata ido ba tare da an ɗauki matakin da ya dace. Wanda bai kyauta a ce Hamas da yau kawai za su fito su ce sun dakatar da miƙa fursunonin yaƙi ba har sai an cika. A ƙasashen duniya su ya kamata su sa baki su cewa Isra'ila sharuɗan da kika saka baki cika ba, kin watsi da yarjejeniya kaza da yarjejeniya kaza. To sai dai abu ne da kuka sani, da'iman Isra'ila takan yi watsi da doka, kuma babu wanda yake iya taka mata birki saboda ƙarfin ɗaurin gindi da take da shi a wajen manyan ƙasashe na duniya.
Kar ku manta da yin addu'a ta musamman ga 'yan uwan musulmi da suke ƙasar Falastinu, suna cikin wani hali mara kyau. Yahudawa suna ta kashe su. Muna fatan Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai, Allah kuma ya ba mu nasara a cikin duk abin da muka sa gaba. Ƙasar mu ta Najeriya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Tsada da ake fama da ita a wannan ƙasa, ya rabbana ka taƙaita mana. Hali na matsi da rashin zaman lafiya a wasu wurare da ake fama da shi, muna fatan Allah ya taƙaita mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya inganta rayuwarmu, Allah ba mu abin da za mu ci, Allah ka ba mu abin da za mu sha, Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu rayuwa mai inganci. Duk marasa lafiya cikin mu, Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyar su. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah wanda za su kare mana hakkokinmu. Ubangiji tabaraka ta'ala, matsi da muke ciki a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka takaita mana wannan tsada, Allah ka takaita mana wannan hauhawan farashi, Allah ka tsayar mana shi haka, Allah ba dan halin mu ba. Allah mun tuba muna neman afuwa gare ka, ya Allah ka zauna da lafiya, ka kare mana mutuncin mu, ka kare mana imanin mu, ka kare mana rayuwar mu. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, fa ashghilhu fi nafsihi, ka shagaltar da shi a karan kansa. Duk wanda yake nufin mu da alkhairi, Allah ka haɗa mu da shi. Ya Ubangiji, ka sa wa 'ya'yanmu albarka, ka sa wa iyalanmu albarka. Allah, duk abin da muke so na alkhairi ka ba mu. Ya Allah, duk abin da ma so na sharri ka kare mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, cututtukan zamani da wanda muka sani da wanda mu sani ba. Ya Allah, ka ba mu kariya da kariyarka. Allah, ka ba mu lafiya da za mu yi maka bauta. Allah, cututtukan da suke jikinmu, Allah ka kashe tasirinsu, Ka sa kar su hana mu motsi. Allah, in ka kaddara cuta za ta kama mu, ka sa kar ta hana mu bauta maka, ka sa kar ta hana mu komai. Yan uwanmu da ba su da lafiya, ka ba su lafiya. Marasa lafiya, Allah Ubangiji ka ƙara musu lafiya. Kuma muna buƙatar addu'a. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan zaure kuma abokananmu na aiki na da'awa, shine ɗan uwa Malam Ikirima a garin Kano, wanda shine sakatare na wannan da'awa tamu. A yau ɗin nan Juma'a Allah ya wa ‘yarsa budurwa rasuwa, so muna buƙatar a yi mata addu'a. An yi mata jana'iza a cikin birnin Kano, kuma Allah ya mata arziki a mutuwa ranar Juma'a, kuma bayan sallar Juma'a mata jana'iza. Muna miƙa taziya ga ɗan uwa abokin aiki Malam Ikrima. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka haƙuri, ya bawa iyalinka haƙuri. Allah kuma ya ji kan wannan yarinya budurwa ce da ta rasu, kuma Allah ya baka dangana. Allah ya bata falalan mutuwa ranar Juma'a. Allah ka ba mu kyakkyawan mutuwa, ka ɗauki rayukanmu akan sunna, ka ɗauki rayukanmu akan imani, kuma ka azurta mu mutuwa ranar Juma'a don mu samu falalar mutuwa ranar Juma'a. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.